Abdullahi ibn Abbas ya ce dalilin saukar wannan aya shine cewa a lokacin da ake yaƙin Uhudu, daidai lokacin da aka samu jarrabawa, fiyayyen halitta saboda tactical war nasa sai ya ɗauki sahabbai kamar mutum 70, sai ya ɗora su akan dutsen Uhudu ƙarƙashin jagorancin Abdullahi ibn Jubair. Sai ya ce ku tsaya a nan wurin, ko muna nasara ko ana nasara a kanmu, to ku nuna cewa me kawai ku tsaya a wurin a gane kamar wato makiyan da suka kawo masa hari mushrikai su suka zo tsokana, shi bai fita yaƙi ba, shi self defense yake. Amma ɗora su da ya strategy na yaƙi ne, saboda shi yaƙi ɗan zamba ne. Idan za ku je yaƙi a ƙasa, in tankar yaƙin ku 3,000 ne, sai ka ce akwai 17,000. Idan ƙasar ku na da soja 200,000, sai ku ce 800,000 ne. A halin yaƙi ya halatta. Kuma ku yi wani strategy na barazana, kuna da tanka 1,000, sai ku ba wata ƙasa ku ce mun ba su kyautar tanka guda 50, wane mun ba su 30, wato saboda tsabar sun muku yawa, to kuna ma kyauta. To duk wani makwabci mai tsoro, ƙasa ba za ta kawo muku hari ba. Shi a ƙarfin soja, a strategy na musulunci, ba ka faɗan asalin ƙarfinka, sai ka nuna kai ƙarfin har ma ya maka yawa, kyauta kake yi. In aka zo aka ce to yaƙin nan fa zai iya cin dala 2,000, a zai iya cin dala biliyan 2, sai a ce cash kuke son dala biliyan 2 ko kuma transfer za a muku? Sojoji, ku faɗi me kuke buƙata. Kana ce to fa sai mun ci bashi, economy bayi da ƙarfi. A yaƙi ba a wannan. To fiyayyen halitta sai ɗora su akan dutse, wato tsabar barazana, mu mun yawa a filin yaƙin da har ma ga wasu nan tukun na reserve mun ajiye, kawai su 'yan kallo ne, kawai kawai ku riga kallon mu saboda tsabar yawa. Kuma strategy ne, tare da cewa makiyan da suka zo yaƙin sun fi su rata da yawa ma a ɓangaren adadi da kayan yaƙi. To a lokacin da aka fara, sahabbai ana fara su 'yan kaɗan, sai Allah ya ba su nasara. A wannan hali kuma sai wasu suka fara saukowa, za su sauka, sai shugaban ya ce fiyayyen halitta ya ce mu dakata a nan, kar mu sauka, ko muna nasara ko ana akan mu mu tsaya. To shi shedan baya barin kowa. Sahabbai da muke yabawa ba wai ba sa kuskure ba, sahabi yana iya kuskure, amma abin da muka yi imani shine alherinsu ya ninka kurakuran ninkin baninki. Abinda alkhairin ya ninka kurakuran abin da yara ke cewa wai malala gashin saniya. Kuma tun a duniya Allah ya ce ya gafarta musu inda suka kuskure, ya ce ya ba su aljanna. To mu matsayar mu shine duk wanda Allah ya yafe ba aljanna ba a tuhumarsa. Ai wanda aka yafe mai saura? To Allah ya ce ya yafe, ya ba su aljanna. To mu matsayar mu shine ba za a tuhumci wannan ba. Kuma a ka'ida ko gabanin a yafe, gabanin ka ga kuskuren ɗaya sai ka ga alheri dubu. To idan za ka musu adalci, ai alheri dubun za ka gani, ba kuskure ɗayan ba, kuma wannan ɗayan ma an yafe. To sai wasu suka ce ai ya dace mu sauka, ana ɗiban ganima. Zaka ce ai ganiman ai da ku za a ci ganima in an yi nasarar. Sai wasu daga ci suka ce a'a, mu sauka, ai baɗanul aswadi ake mana ko shine bakin ciki. Wannan direct translation kenan. Kawai sai suka sauko, suna saukowa sai yaƙi ya juya, sai ya zama abokanan gaba sun fara nasara a kansu. To a lokacin ne har fiyayyen halitta ya faɗi ƙasa, aka fasa kansa a filin daga, aka karya haƙoransa da suke waɗannan turame na ƙarshe a bakinsa. A nan har shaiɗan ya bayyana, kamar yadda su malaman tafsiri suka faɗa. Har shaiɗan ya zo don ya taimakawa makiya akan sahabbai. A cikin wurin sai ya zo shi ma da siffar yaƙi yana kutila Muhammadu, kutila Muhammadu, kutila Muhammadu, wato an kashe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan sai zama masu imanin su ma sai suka ji wani abu, annabi ya rasu, ai musifa ce mai girma. Rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam musifa ce mai girma. Yana cewa qutila Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan ya saka rauni a zukatan sahabbai. Sai hankalinsu ya tashi a lokacin aka ga ina fiyayyen halitta yake, ba a gan shi ba. Daga ƙarshe aka gan shi a ƙasa, an fasa kansa, an karya haƙoransa sallallahu alaihi wasallam.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها، ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها، وسنجزي الشاكرين.
Na'am. A lokacin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ga wasu sahabbai jikinsu ya yi rauni saboda bayyanan shaidan, ba su gane shaidan ba ne, yana bayani an kashe fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, gabanin su gan shi tsakanin makiya a ƙasa, kansa a fashe, bakinsa a fashe, haƙorinsa an karya. Sai Allah ya saukar da wannan aya a lokacin don ya ƙara kwantar musu da hankali. Jibrilu ya zo ya kawo aya, yana ce musu: wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Ko da fa ya yi cewa an ya rasu ko an kashe shi, ai daman Annabi Muhammad manzon Allah ne, bawan Allah ne. Babu wata aya ɗaya a Ƙur'ani da ta ce daman ba zai rasu ba. Don me yasa? Dukkan manzanni da Allah ya turo gabaninsa, in banda Isa alaihi salam, ai duk sun koma zuwa ga Allah. A nan a Ƙur'ani mun ce Allah ya kira 25. In ka cire shi da aka saukar wa Ƙur'anin da Isa alaihi salam da Allah ya ɗaga shi gare shi, dukkan 23 ai sun koma zuwa ga Allah. Don haka babu wata aya da Allah ya ce daman shi ba zai rasu ba, bal ma ayoyin sun bayyana zai rasu, sahabbai za su rasu, kowa ma zai rasu. A ran ma in akwai misali a Ƙur'ani, ba mu ƙwaya ɗaya ko guda biyu.
إنك ميت وإنهم ميتون، ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد، أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت، ونبلوكم بالشر والخير فتنة، وإلينا ترجعون.
Waɗannan misalai ne na ayoyi uku a wurare biyu a rama ya yi shawagi a Ƙur'ani ya ɗauko mana misali. Na farko, innaka mayyitun fa innahum mayyitun. Wannan zai zama cikin Suratu Zumar, aya ta 30. Allah ya ce innaka, lalle kai, mayyitun, mai rasuwa ne, su ma wa innahum mayyitun, masu rasuwa ne. Ai babu inda Allah ya ce daman ba zai rasu ba. Sannan misali na biyu zai zama cikin Suratul Anbiya ko aya ta 34 da kuma 35. Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld. Allah ya ce ba mu sanya wani mutum ɗaya a duniya gabanin kai ba cewa zai dawwama. Idan makiyanka na murna, suna addu'a, suna fatan ka rasu, a fa'in mitta fahumul khalidun. Idan kai ka koma zuwa ga Allah, su masu dawwama ne? Kullu nafsin dha'iqatul maut. Ai dukkan rai mai ɗanɗanan mutuwa ne. Kuma wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina, za mu jarrabe ku da sharri da alheri, duka fitina ne. Don haka alheri fitina ne, sharri fitina ne, lafiya fitina ne, rashin lafiya ma fitina ne, in ji ƙur'ani. Talauci fitina ne, arziki fitina ne, a baka fitina ne, a hana ka fitina ne. Saboda alheri da sharri duka fitina ne. Amma Allah ya ce a gaya mana za mu koma zuwa gare shi, yana madakata, yana jiran mu. Ko me aka ba mu a duniya fitina ne don a jarrabe mu, ko menene a rayuwa. Don haka ƙur'ani ya bayyana zai rasu. Sai Allah ya ce wa ma Muhammadun, Annabi Muhammad bai kasance ba. Muhammad anan ana nufin khatamun nabiyyin, imamul mursalin, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib al-Qurashi al-Hashimi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine annabi dan Abdullah dan Abdul Muttalib, kuma ba Quraishi, ba Hashimi, wanda ba a yi mutum kamar sa ba, babu irinsa. Wa qala Allahu qad arsaltu abdan yaqulu al-haqqa inna fa'al bala'u shahidtu bihi wa qaumi saddaquhu faqultum ma nuhibbu wa ma nasha'u. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lam yukhlaq mithluhu wa lam yujad mithluhu, sallallahu alaihi wa sallam. Shine Annabi Muhammad.
Kalmar sunansa na Muhammad an ciro ta ne daga kalma ta kaman humida ko hamida, kaman ka ce alhamdu, yabo da godiya. To Muhammadun nan asali ismul maf'ul ne, wato a Turanci kaman ka ce object ne na ainihin subject da yake faɗuwa a kansa da verb nasa. To da haka in an ce Muhammad ya zama ala wazani mufa'alun. Abin da yake nufi shine wato mai godiya da ya cancanci a gode masa. Yanzu in ba dan alherin da ya zo ya cika duniya da shi ba, da muna ina? Da fa wasu a nan yanzu 'yan bori ne a cikinmu. Amma saboda alherin da ya kawo duniya, ga shi nan yadda ta zama. Kuma har waɗanda ba su bi shi ba sun yi imani da alheri ya zo. In ka je Harvard University, Faculty of Law, ayar Ƙur'ani aka rubuta. Lokacin da ake COVID ɗin nan a Europe, akwai ƙasashen da har a jikin buses suna rubuta aya. Akan me? Akan saving rai. Wanda ya saving rai ɗaya kamar ya yi saving al'umma ne, wanda ya kashe rai kamar ya kashe al'umma ne. Ayar da ke Ma'ida ta 32 misali. Wannan fa yake bayyana maka har waɗanda ba su yi imani da shi a wajen binsa ba sun amince da gaskiya ya zo. Wannan sunansa, asalin sunansa iya da sunaye da dama, amma Muhammad shine mafi shaharan suna. Kuma a Ƙur'ani suna ne da Allah bai cika kiransa da shi ba. Saboda mai? Saboda girmamawa. Don mafiya yawan ayoyin Ƙur'ani sukan ce masa annabi ko ar-rasul. Da daman ayoyi sun fara da haka: ya ayyuhan nabi lima tuharrimu, ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisa, ya ayyuhan rasul balligh ma. Waɗannan suna nan da dama. Allah yakan yi addressing ɗinsa a second person ne, singular, wato kaman abokin zance, kaman da shi Allah yake magana. Don haka Allah, saboda ya girmama shi da mutuntawa, sai ce masa ya kai manzo, ya kai annabi, ya kai wane. So inda ya zo a Muhammad a Ƙur'ani, za ka ga kaman a third person ne, wato kaman a ce al-ghaib ne, ba mukhatab ba a nahawu. Wato kaman ana ba da labarinsa ne, ba da shi ake maganan ba. Saboda inda da shi ake magana, Allah ta'ala bai ce masa ya Muhammadu, sai kawai sai dai ba da labari mu ya kira shi. Amma yana sai ce masa ya kai manzo, ya kai annabi, ya kai wane. Saboda Allah ma da kansa subhanahu wata'ala yana girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, yana mutunta shi wajen kiran sunansa. To balle mu, a kira mutum yana kiran annabi kamar yana kiran wani kafinta ne a anguwarsu. Muhammadu, Muhammad, ba babu ladabi, ba haka ake kiransa ba. In za ka kira sunansa, ko daga furtawa, ya zama sunansa da kake nufi daban ne da sunan wani Muhammadu da ba shi ba, takwaransa ba shi din ba ne. Fata ne ake kuma lamiri ne, amma ko kiran sunan sai ka yi da ladabi: Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.